Sannan wanda baya sallah ba za a ba shi aure ba, ba za a ba shi aure ba. Haramun ne musulma ta aure wanda ba musulmi ba. Bal ma malamai na kallon da a ce kai ba musulmi ne, ita ba musulma ba ce, kuna da aure, to sai ya zama ita ta musulunta, kai baka musulunta ba, za a ci gaba da tafiya haka ne? Kana arne, ita tana musulma? Sai malamai suka ce ba zai yi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kafiri bai da iko akan mumini ya zama yana jagorantar mumina. Dole a warware wannan auren, dole a warware shi. To idan aka warware auren, sai ya zama shi ya ƙi musulunta har ta gama idda, to wannan ko ya musulunta daga baya sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ya musulunta daga baya sai dai a sake sabon ɗaurin aure, saboda yanzu ya musulunta kuma ta gama waccan iddar. Amma da za a raba su kafin ta gama idda, ta ga tana ƙarƙashin me kulawar aurensa, sai ya ce to na musulunta, sai a ce to shi kenan, ɗauki matarka ku je ku ci gaba da mu'amalar ku. Haka malamai suka ce da za a ce yanzu an ɗaura ma mutum aure da mace, ana gama ɗaura aure sai ya ridda ya bar addini, to idan bai tare da ita ba za a raba auren, saboda aure tsakanin musulma da murtad ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole za a raba auren saboda ya yi ridda shi mijin. Bal ma suna kallon ita ma mata in ta yi ridda a raba auren, saboda yanzu ta ba ahalin kitabi ba ce, majushiya ce, ta yi ridda, babu aure tsakanin kai da ita, babu. Wanda ni ba na ganin ba akwai ahalin kitabi yanzu a bayan ƙasa. Don waye ahalin kitabi? Waye ya rage ahalin kitabi? Duk wani kirista nan musulmi ya kamata ya zama, ya ƙi zama musulmi. Ya kamata ya zama musulmi ne, ya ƙi zama musulmi. To wani littafi ne kuma za ka yi imani shi bayan Alƙur'ani? Babu. Allah shiri da mu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.